Fantsararrun 'yan siyasa, 'yan majalisar jihar Zamfara, sun yi wani zama jiya, ba mu san inda suka yi shi ba. Sun san da wagga magana ta kotu ta hana su kira kansu 'yan majalisa. Kuma na san akwai ma kotun da ta ba da arrest warrant. So definitely ba za su iya shigowa cikin Zamfara su yi su ba, sun san inda suka yi wannan taro ɗin. Amma dai abu muhimmi shine suna son su yaɗa abin da zai yakuta tunanin mutane. Wato bai jin nauyin ya gaya ma mutum in ya ga an yi abin da ba shi ba. To in a shekarun shi na yanzu, wanda baka cewa ya zo ya yi fadanci ne ga Dauda, ya kwaɗi ya gamsu da yadda Dauda ke mulkin Zamfara, kuma yana fata a ce irin su kamin ya mutu ya ga su ke mulkin Najeriya. To mu mun gamsu da abin da aka kashe a nan. Sun yi magana cewa an kashe biliyan 9 a aikin asibitin Bakura, a Yariman Bakura. Wayan su ganin cewa kuɗin kamar ma dai ba a kashe su ba, kamar dai an sace su ne. Abin da suka kwatanta da shi shine ko lokacin da aka ba da kwangilan nan, kwangilar asibitin, biliyan 1 take da suka ce. Sani ba abin da bai lunka so 10 ba tun da Tinubu ya hau mulki. Saboda abin da Buhari ya gada, misali buhun dawa da ba ƙauye ya sani ana sayan shi 30,000. Buhun shinkafa ana sayan shi abin 3,000 nake son in ci. Buhun shinkafa da muke ce mai 'yan gwamnati ana sayan ta 7,000 zuwa 8,000. Yau 80,000 take. Lissafin da na yi muku na cewa in kun ka tuna asibi abin nan a hilin jirgin sama lokacin Mamuda, abin da aka ba da shi biliyan 12. In an ba da shi biliyan 12, yanzu ana magana tun daga ma lokacin Buhari da ya fara mulki 2015, komi ya lunka so 10. To za ka ce a wancan lokaci an ba da ita ne a kan biliyan 120. Misali, in kan lunka so 10, ba 2015 ba ne wa, wanga ana magana 2011, kaga har ya hima lunkawa so 10 don depreciation continues. So in har zama cewa wannan gwamnati abin da ta ba da shi biliyan 60, rabin abin da ya kamata a ce in an lunka komi so 10. Kamar yadda mai gabatarwa ya yi bayani, fantsararrun 'yan siyasa, 'yan majalisar jihar Zamfara, sun yi wani zama jiya, ba mu san inda suka yi shi ba. Farawa da ƙarau, wato wannan zaman da suka yi haramtacce ne, saboda wannan issue nasu na kotu. Ba inda aka halasta a samu majalisa biyu. Doka ba ta yarda da wai wani parallel abin nan ba. Saboda haka wato wani irin laihi ne wanda ya kamata ya zama suke dokoki suka hau a kai. Sun san da wagga magana ta kotu ta hana su kira kansu 'yan majalisa. Kuma na san akwai ma kotun da ta ba da arrest warrant. So definitely ba za su iya shigowa cikin Zamfara su yi su ba, sun san inda suka yi wannan taro ɗin. Amma dai abu muhimmi shine suna son su yaɗa abin da zai yakuta tunanin mutane. Misali, sun yi magana cewa an kashe biliyan 9 a aikin asibitin Bakura, a Yariman Bakura. Wayan su ganin cewa kuɗin kamar ma dai ba a kashe su ba, kamar dai an sace su ne. Abin da suka kwatanta da shi shine ko lokacin da aka ba da kwangilan nan, kwangilar asibitin, biliyan 1 take da suka ce. That was 2011. To in 2011, in ma 2015 lokacin da Buhari ya anshi mulki, duk daga 2015 to date, ba 2011 ba, Duk abin da ka sani ya lunka so 10. So in kuwa ya lunka so 10, to sai ka ce a wancan lokaci an ba da shi biliyan abin nan, to biliyan 10 aka ba da ita. Kuma aikin da aka yi ma Yariman Bakura, ban tabbatar da figure ɗinsu ba gaskiya, cewa wai sun kai wa'annan kuɗi. Ba ni mamaki ma ko an ce sun wuce, domin complete overhauling asibitin na aka yi, wanda duk ya shiga duka inda aka yi aikin nan zai tabbatar da cewa irin aiki ne na His Excellency Gwamna Dauda, mai irin inganci wanda ba a jin zahin a sa kuɗi don a yi abu mai nagarta. Aiki kenan. Bayan shi, na'urorin da ba a tunani a samu a asibitocinmu an samar da su. Wannan kowa sani, lokacin da shi mai girma tsohon shugaban ƙasa ya kewaya, ya yi sha'awar ya ga cewa kamin ya mutu Allah ya gwada mashi irin su Dauda ke mulkin Najeriya. Yana wannan fatat saboda shi ya ga inda aka kashe kuɗi yadda ya kamata, ya gamsu da kashe kuɗi. Don ni ban san kuɗin kwangilar ba, amma dai shi ya gamsu har yana fata irin Dauda a ce kamin ya mutu suke riƙe da Najeriya. Misali, na san da kuma ku 'yan jarida kun sani cewa shi a wannan Obasanjo mutum ne mai critic ne na ƙwarai. Ni na san lokacin da Bafarawa ya kira shi ya buɗe mishi ayyuka, ya ce ka ayyuka sun yi kyau, ya ce mishi, "Dogo, akwai aiki amma akwai sukudi." Wato bai jin nauyin ya gaya ma mutum in ya ga an yi abin da ba shi ba. To in a shekarun shi na yanzu, wanda baka cewa ya zo ya yi fadanci ne ga Dauda, ya kwaɗi ya gamsu da yadda Dauda ke mulkin Zamfara, kuma yana fata a ce irin su kamin ya mutu ya ga su ke mulkin Najeriya. To mu mun gamsu da abin da aka kashe a nan. Lissafin da na yi muku na cewa in kun ka tuna asibi abin nan a hilin jirgin sama lokacin Mamuda, abin da aka ba da shi biliyan 12. In an ba da shi biliyan 12, yanzu ana magana tun daga ma lokacin Buhari da ya fara mulki 2015, komi ya lunka so 10. To za ka ce a wancan lokaci an ba da ita ne a kan biliyan 120. Misali, in kan lunka so 10, ba 2015 ba ne wa wanga, ana magana 2011, kaga har ya hima lunkawa so 10, don depreciation continues. So in har zama cewa wannan gwamnati abin da ta ba da shi biliyan 60, rabin abin da ya kamata a ce in an lunka komi so 10, don kun sani ba abin da bai lunka so 10 ba tun da Tinubu ya hau mulki. Saboda abin da Buhari ya gada, misali buhun dawa da ba kawai ya sani ana sayan shi 30,000, buhun shinkafa ana sayan shi abin 3,000 nake son in ci. Buhun shinkafa da muke ce mai 'yan gwamnati ana sayanta 7,000 zuwa 8,000, yau 80,000 take. Kuma 'yan kunka tuna, duk abin da kunka san kuna saye ya lunka so 10. Saboda haka kaga wannan confusion na cewa an kashe kaza a wancan lokaci a ce shi ake lissafin shi yanzu, wani irin abu ne. Tun sannan kuma aikin Daura, kuma ku tuna aikin da ya bayar na hilin jirgin sama ya kusan lunka na Dallatu, don shi Dallatu ya ba da shi akan kilomita 2.5, amma wannan kilomita 4.5 ne da ɗan wani abu ma. Sa'annan ingancin kowa san da cewa ba irin ma wancan ba ne. Kowa ya san aikin Dauda tun daga aiki na makarantu, asibitoci da tituna, kowannensu ingancinsu ya bambanta da muka san gwamnatocinmu na ayyuka. Wannan shine magana ta biyu. Na san sun ce wai an ba gwamnatoci biliyan 200 kowane wata har wata 10. Saboda haka Zamfara ta samu biliyan 200 daga kuɗin subsidy. Ina suke?
To bari in gaya maka, lokacin da babu subsidy ko kuma lokacin da subsidy yake tsaka, lokacin da shi Bola Ahmed Tinubu ya karɓi mulki, abinda misali zan maka wanda za ka gane, abinda muke ansuwa daga Zamfara daga Abuja, yadda tsohon gwamna ke faɗi, shine iyaka ya anshi biliyan 3 da dubu ɗari tara zuwa biliyan 4. To me zai mai da su biliyan 8 da ake cewa Zamfara na ansa kowane wata a halin yanzu? Wannan subsidin da jaye tallafi ga dala su sun ka taimaka ma bunƙasa kuɗin shiga, ya zama cewa Zamfarar da ka ansa biliyan 4 yanzu dubu biliyan 8 take ansa. Tana cikin jihohi 15 da ke ansa biliyan 8 zuwa ƙasa, saboda baka daidaita su da ƙasashen da ke da man fetur wanda ake ba wasu special kuɗaɗe. Kaga wata talunka Zamfara so huɗu, don akwai mai ansa biliyan 40, biliyan 30 da nawa haka. So in hat zai yiwu a ba jihohi biliyan 20 kowane wata, to sai mu yi lissafin, don duka kuɗin na are supposed to be in the federation account. Nan ake rabawa, duk kuɗin gwamnati suna nan, za a ebe in za a raba, a raba kowane wata. Now in an ce ku 'yan jarida kun san da cewa ba a taɓa raba fiye da biliyan 1 da miliyan 700 ba daga Abuja. Tahima yana iya wucewa wani lokaci, amma akasari za a ga cewa biliyan 1 da miliyan 400 ne, amin, triliyan 1 da miliyan 400 misali zuwa da 700. So in hat an ba da biliyan 20 ga jihar Zamfara a wani wata har wata 10, to dole an ba sauran jihohi, kuma wasu jihohin mai yiwuwa sai sun lunka mu. Eh, to ta hima a ce kowace jiha a Najeriya biliyan 20 an ka bata. Wannan watan da an ka bata biliyan 20, in ka buga kuɗin so jiha 36 haɗi da Abuja, za ka samu biliyan 740. So in biliyan 740 ba a taɓa kashe raba kuɗin da sun ka wuce triliyan 1 da miliyan 700 ba, to ka ebe waɗanga sun tafi ga jihohi daga subsidy. To ina sauran kuɗinsu wanda gwamnatin tarayya ta hi wanga na jiha ne fa? In an ba su, ita ba ta buƙatar subsidin, kaga sai ka ce ita ta samu biliyan 800. So da ka haɗa za ka kamar kuɗin da ake raba ranar nan ne tsakanin kawai wannan kuɗi da an ka ba jihohi da wanda aka ba a federal government. Triliyan 1 da miliyan 500 da wani abu su an ka saba raba. To ina kuɗin local government? Ka gane? Su za ga cewa shirme ne wanga labarin. Sannan in ana ba da waɗannan kuɗi, ka lissafa, don in wanga kawai na subsidy ne, special kuɗi ne, to ina biliyan 8 inda aka ce Zamfara na samu? Eh, in ka haɗa su za ka ce tana ansa biliyan 28 ita ɗai. To in ka lunka su za ka ga cewa triliyan 1 da wani abu jihohi kawai sun ka samu. Jihohi kawai sun samu triliyan da wani abu, kuma ba a raba fiye da triliyan 1 da dubu 700 makaddara. Eh, to in an ka ce an ɗebe triliyan 1 da wani abu jihohi sun ka taho gare su, a kaddara cewa kowa biliyan 8 yake ansa kamar Zamfara, banda su Rivers masu ansa biliyan 8, su Bayelsa masu ansa biliyan 30 da wani abu, su Delta masu ansa biliyan 40 ko 38, duk a ce kowa kuma biliyan 8. In ka buga za ka ga wajen biliyan 1, triliyan 1 da miliyan 400 in za a ba su biliyan 28 cikin waɗannan wata 10 da wagga bayanin 'yan majalisa ke yi. Eh, su za ga cewa su kawai sun anshe kuɗin da za a raba, babu kuɗin federal government, babu kuɗin ƙananan hukumomi. So akwai shirme tsabagen shi. Sai koyi man wani abin da ban taɓa ba. Bismillah.
Ranka daɗe, kamar yadda suka ce waɗannan bayanai da suke zargin gwamna kan shi, kama daga kan abin da ya shafi shi.
Wannan asibitin Yariman Bakura biliyan 9 da kuma waɗannan 20 biliyan da aka ce sun an ba jiha har sau 10, kuma wannan duk kowace jiha ne aka bayar kamar yadda suka ce. To a hali yanzu da sauran duk waɗansu zargi da kuma yadda aka kashe su da suka ba gwamna ultimatum, watan sun ba shi wa'adi na sati 2 da ya zo ya yi bayani akan wannan al'amari. Za ka ce dangane wannan?
Wato bari ma mu kaddara cewa duk wanga lissahin da na yi yadda sun kai su a daidai, an samu biliyan 200 a Zamfara, kuma ba su ga aikin da an kai da su ba. Yanzu ka san kwangilat titin gana zuwa Ɗan Sadau ana magana biliyan 82 ne. Shi ma na abin da ana magana biliyan 62 ne. Hilin jirgin sama nawa kabba na Gusau? Ka gane, in ka haɗa wanga, ka haɗa biliyan 140 da wani abu, to nawa kabba aikin Gusau misali? Kaga biliyan 200 za ta tahi ga wa'yan ayyukan kawai. Wa'annan maganar suka yi ta biliyan 59, ku 'yan jarida duka kun san da cewa an yi gyaran asibitoci, saboda Dauda bai ce daban kuɗi ya yi ba. Duk inda ya yi gyara da kuɗin NG Cares da suke magana biliyan 59, ka gane ko, an rubuta NG Cares. Duk asibitocin nan da aka yi, akasarinsu, ya akwai wani ban zaton ma akwai wani, dukkan su NG Cares ne. Duka makarantun da aka yi, wanda aka ce an taɓa makaranta 500, kuma makaranta 500 wai ba an ce maka makaranta 500 ba a je a yi gini guda. Akasari za ka iske an iske curin azuzuwa masu aji huɗu, masu aji biyu, toilet, tankin ruwa da sauransu. Duka da irin waɗannan kuɗin aka yi. In fact, yan jarida yan uwanku a Abuja sun tambaye shi, ya aka yi ba ku kaɗai kuke samun irin waɗannan kuɗi ba, kuma ana ganin Zamfara tana cikin jihohi mahi ƙarancin kuɗi da kuɗin da ake rabawa na ƙasa, amma in aka zo Zamfara za a ga ana ayyukan da ba a jihohin da suka yi Zamfara kuɗi? Direct mai daraja gwamna ya ce su shi ba ya sace kuɗin talaka, bai sace kuɗin jihar shi. Shi ansa shi ta farko. Ya ce na biyu kuma, duk inda abu ke zurarewa ya daɗe. Na uku ya ce kuma duk inda ake samu agaji ya je ya nemo. Na huɗu ya ce harajin cikin gida, ko da ya taho abinda ake ansa miliyan 100 ko ma ya kasa ko ya ɗan ɗara kaɗan, yanzu ya lunka so 10, don ya ce ya wuce biliyan 1, ana hasashen ya ƙurari biliyan 2. Wato ta ko'ina za a samo kuɗi, da wanga da nake ce maka na agaji, da wanga na samu daga cikin gida, da wannan wanda za a abin nan irin su na allocation da sauransu, waɗanda ba za a bari su zurare ba. Don in ka tuna, wancan tsohon gwamna ya haito ƙarara ya faɗa ma duniya cewa yana biyan likitoci 280, misalin da zan baka kenan. Amma ake ce mashi babu likita a Anka, babu likita a ina, babu. Ya ce ya za a yana biyan likita 280 a ce wata asibiti ba ta da likita? Ya ce a yi bincike. Da aka bincike sai aka gano saura likita 81, duk 199, 200 ba guda, duk sun tsere, kuma ba a ba an san kuɗinsu ba. Wanga abu shi ke faruwa a duk kahohin kuɗi na gwamnati, zurarewa. To ya taho da maganin wannan, an ɗauki matakai, an hana su zuraren. Duk ma'aikatan bogi an yi ƙoƙarin tace su. Shi yasa ka ga cewa a wancan lokaci za ka ji ana cewa sai jiha ta ara kuɗi a ba ƙananan hukumomi, a biya ƙananan hukumomi albashi wasu lokuta. Ku 'yan jarida kun sani ko a wasu gwamnatocin baya ba kusan ana yin haka nan ba. To wanga karon kuma, wancan lokaci ai shi ya hana Abdulaziz Yari, gwamna Abdulaziz Yari, Excellency, ya aiwatar da albashin ƙananan hukumomi A ƙananan hukumomi, saboda kowane lokaci ma sai an ara kuɗi a biya su. Sai ce to sai an tace, an yi binciken ƙwaƙwaf, an ebe waɗanda an na bogi. Sa'an nan don ya ce insha Allahu ƙaramar hukuma tana iya amfani da ma'aikata 50 zuwa ƙasa kuma a yi aikin da ake buƙata. To don me za a ce mishi ga mutum 1000 ko hiye? A yi binciken kwakwaf. Su waɗanda ke amfana, waɗanda muke cewa cabals ɗin wancan lokaci, suka ce, "Your Excellency, a ban na ƙananan hukumomi saboda suna amfana." Ya ce lalle ko in zai biya ƙananan hukumomi wannan mai ƙarancin albashi, sai an mai da su akalla 50 zuwa ƙasa. Ka gane, wataƙila ƙaramar hukumar Gusau in ya bata 50, to sauran ma ba su samu 50. In ta kai 100, wataƙila ƙananan hukumomi su samu 50 50. An ka ce a batta, shi yasa ya kasa aiwatar da 18,000 mafi ƙarancin albashi. Kun san ko lokacin kamfen abin da ya ce zai aiwatar da 19,000, an ka ce micibiyun ya ce zai yi 20. To amma har ya ƙara mulkin shi na shekara 8 bai aiwatar da ƙananan hukumomi ba. Amma Dauda da ya zo, da yake ya duddaɗe wannan tashin harin abin da ake biyan albashi, wanda shi kanshi tsohon gwamna yake faɗi, suna biyan albashi biliyan 2 da miliyan 900 da wani abu, kuma shi mun gani ga transition report. In suna biyan wannan, da aka kawo waɗanda za su daddaɗe kafar da albashi ke zurarewa, irin waɗanga likitoci 199 a ebe su don na ko'ina da malamai da ko'ina ma, ka gane, da aka ebe sai ga albashin mu ya koma biliyan 1 da dubu 700. Daga nan ne bayan an yi gyare-gyare ya kai biliyan 2. Yanzu na sai ya kai biliyan 4 saboda ƙarin da an kai. Amma a wannan lokaci, kamin ma a kai ga mahi ƙarancin albashi 70,000 wanda gwamnatin tarayya ke yarjejeniya da labor unions, ƙungiyoyin ma'aikata, kamin wannan ya ce shi ba zai iya haƙurin jin ana biyan wani malamin makaranta na firamare 7,000 ba, a kai su 11,000 ba, a kai su 18,000 ba fa, don ba a yi 18,000 ba a ƙananan hukumomi gaba ɗaya. State ɗaya an kai 30, ba a yi su ba a state ma, saboda cewa ya yi a wancan lokaci, mun san shi a gwamnan gwamnoni, ya ce gwamnoni ba su iya aiwatar da wannan. So amma shi sai ce 30 ɗin a yi ƙananan hukumomi kamin a kai ƙarshen mahi ƙarancin albashi. Shi yasa ya zama wata 3 kamin a kai ga mahi ƙarancin albashi a Zamfara, ya zama cewa waɗannan da ke ansar 7,000, ma'aikatan ƙananan hukumomi da malamai na firamare da sauransu, duk kowane su ya zama akalla yana ansar 30,000. Saboda haka dole kuɗin mai daraja gwamna su yi afki, saboda kamar yadda ce baya sace. Ai kaga tsohon gwamnati, EFCC ta zargi cewa wannan gwamnati ta karkatar da biliyan 70, ta karkatar da biliyan 70. Kuma mu 'yan siyasa mun kai ta zuga shi ya kai ƙara EFCC ya wanke suna ne, saboda ɗan siyasa bai iyawa da ɓataccen suna. Ya ƙi kaiwa. Kaga kenan Dauda ya wanku akan cewa shi kuɗin bai sace, shi yasa an haga cewa yana iya aiwatar da 30,000 ga dukkan ma'aikatan ba tare da an zo an yi wannan an mai da ma'aikatan ƙananan hukumomi 50 ba ko ƙasa ko ma 100 a irin babban ƙaramar hukuma Gusau. So a taƙaice shi ke abin da gwamnatin abin nan take, abin da suke magana na cewa ba san inda biliyan abin nan ba, ina ba su amsa cewa an yi gyaran asibitoci, an yi gyaran azuzuwa a makarantu 500, kuma wanda duk ya shiga zai ga ingancin wannan aiki. An ba da tallafin noma, wannan takin da ake bayawa duk wannan NGKS ɗin ne. An ba da tallafin kuɗi ga ƙananan ma'aikata, wanda ke buƙatar 100,000 ko wani abu an ba shi 150,000 gwargwadon abin da ya sauƙaƙa. An ba wasu 50,000 kyauta, an ba wasu 20,000 kowane wata, ana ci gaba da basu har shekara guda. Haka 10,000 ɗin nan duk cikin waɗannan kuɗin ne. To ina za ka ce baka san inda aka sa su ba? Kowa ya san da cewa duk abubuwan da ake ƙaddamarwa Saboda duka kuɗin da ake ansuwa daga Abuja biliyan 8 ne zuwa ƙasa. Ko yanzu ka ɗauki abin nan ɗinka, ka yi browsing, ka ga shin waɗanne in ka binciki nawa mahi ƙarancin kuɗin rarrabawa, FAAC allocation, za ka ga cewa ga sunan ƙarar. Za a fito maka da page inda zai nuna maka cewa in ka kirgo za ka ga cewa masu ansa biliyan 8 zuwa ƙasa, Zamfara na ciki, su 15 ne.
Ranka ya daɗe, daga cikin zargin da suka mashi gwamnan jihar Zamfara cewa ba su san wato yadda aka yi da kuɗaɗen ƙananan hukumomi ba wanda aka samuwa daga gwamnatin tarayya.
Yes, wato alhakin kula da mulkin ƙananan hukumomi, sa ido da kuma tabbatar da cewa an yi amfani da kuɗi akan amana ya rataya a wuya a tsarin mulkin Najeriya. Sai lokacin da aka canza shi. Ka gane, ana magana autonomy ɗin nan, in ba an yi effecting wannan ba, kai ko ma an yi oversight na mulkin ƙananan hukumomi yana ga jiha. Inda an ka to mun sani abin da ya sa aka ga tituna a ƙananan hukumomi, a masarautu, a garuruwanmu barkatai lokacin mulkin Abdulaziz shine riƙe ƙananan hukumomi, kuɗin ƙananan hukumomi. Ya tabbatar da cewa idan ya bar su, kowa ɗan siyasa yana da wani gurin ya zama irin wani hamshakin mai kuɗi da ya samu kuɗin amana. Saboda haka ya riƙe kuɗin nan, su ne an kai ɗaukar su akan haɗaka ana waɗannan titunan da suka shahi ƙananan hukumomi. So za ka ga cewa abin da shi an nashi Dauda, ka kawo project ɗin da ta shahi wurinka. Ya yadda ya baku miliyan 50 don tunkarar matsalolin da an nan take, kamar matsalar tsaro, ƙananan hukumomi. Ka gane, matsalar tsaro, matsalar mi, matsalar mi, wannan gaggawa. So amma in ga aikin ka ka hito da shi ya ma hi ƙarfin kuɗin da ke gare ka, to in yana da muhimmancin da jiha tana da sha'awa, za ta sa kuɗi ko da sun yi naka yawa a yi abun. Amma in ya zama cewa an samu mashiritan jagororin ƙananan hukumomi ba su iya yadda da kansu ga gwamna ba, in ya zama gwamna yana da ƙaiƙan cewa kana da sha'awa ga wani aiki da ka kawo, wallahi yana ƙin yi. Ni na san wannan. Da ya yi zargin cewa kana da sha'awar ribanta da wani abu, to ka samu matsala. So abinda a shawara ta, kuɗin ƙananan hukumomi ana aje su ana aikin da kowa yana gani. Mai yiwuwa ayyukan duk da ake gani na da suka shahi ƙananan hukumomi daga kuɗin su ake haɗaka da na jiha. Abinda shi a tabbas shine ya tabbatar da cewa bai sata kuɗi, kuma ya ƙalubalanci irin su EFCC kenan. Ka gane, ya ƙalubalanci irin su EFCC don su suna gane ana sata kuɗi. Shi yasa sun ka ce tsohon gwamnati ta karkatar da biliyan 70, kuma sun ka wallafa a jaridu ga yadda aka yi abun. To ya ƙalubalance su, kuɗin da suke shigo Zamfara a auna ayyukan da annan. Ka gane ko? In dai za ka ga ka ɗauki ƙarfin halin ka ɗauko irin su dattijai, ko lokacin da yake mulki bai Obasanjo bai shakkun ya tozarta ka in ya ga akwan abun almundahana, balle yanzu ba kwaɗan da yake da shi a duniya. Saboda haka ya tabbatar da cewa shi ya gamsu da, kuma na tabbatar ce maka talaka bai taɓa ganin inda ake aiki zahiran ba wanda ya shahi ci gaban jiha da ci gaba ne. Don inda mun ka hito, gwamnatocin da suka yi hikima sai da su ba da bashi ga manomi, su ba da bashi ga ƙananan 'yan kasuwa, har na zafa ɗin nan. In ka ji an ce an ba da bashin jakkai da baro, duk bashi ne, ko 10,000 ne, ƙungiyar ku za ta anso kuɗin nan ta dawo ma gwamnati da su, a dai baka shi ba interest. Shi Dauda abin da ya yi ƙoƙari samo irin wannan, a samo shi kyauta, saboda halin talaucin da aka sa 'yan ƙasa. Ba wanda za ka ba mai ƙaramin jarin 100,000, ka ba shi 100,000 ka ce waya zo ya biya ko ba interest. Tausaya musu shine a samu musu abubuwan nan kyauta. Shi yasa kaga ko dan kwanon ga wannan wanda ake cewa 75,000 biyar aka ba household wanda aka lilika ma dan kwanon nan.
Ko su Kano ɗaya ta wuce Zamfara ga yawan waɗanda an ka tantance, saboda Zamfara tsaye take, haƙƙin Zamfara a same shi. Ai kaga waccan NG case ɗin da suke maganar Zamfara ta samo biliyan 49, ai ita ta ɗai. Wadda ta yi ta biyu biliyan 27 ta samu, Nasarawa State ta ba ta rata biliyan 22. Ka gane? So ko wannan a ce wata jiha ba ta samu ba gaba ɗaya kamar Kaduna da Anambra ba su samu ko kobo ba, jiha 34 ne sun ka samu wancan abin da ake cewa Zamfara ta samu 49. Ko wannan a ce duk inda an ka ce maka wurin maganar agaji ne, Dauda ya sa kawai shi ya samu. Saboda haka ya fintin kyau duk inda adda dama a samu. Ya ce ko World Bank za ta bada nawa, shi ya yadda in za ta sa 1,000 yana sa wata 1,000, yana buƙatar 1,000 don a samu nata dubun ya ƙara afki ga abin da za a taimaki mutanen jihar Zamfara.
Har yanzu daga cikin zarge-zargen da suka yi, sun yi magana akan cewa wato har yanzu ɗaliban jihar Zamfara wato ba su san wani scholarship ba. Haka ma akwai ɗaliban da a can ƙasar Cyprus da suka yi zargin cewa mazan daga cikinsu suka hita suna nemo kuɗi suna ciyar da matan, gwamnati babu wani mataki da ta ɗauka a kai, duk da kuma shi gwamna ya sa wato dokar ta ɓaci a harkar ilimi.
Wato ka san yadda jihar nan ta waye gari, ka gane ko? Ko da ta waye gari babu kuɗi, kamar yadda aka bayanan ma duniya, babu, ba a gadi kuɗi ba. Sa'an nan an gadi bashin albashin wata 3 gami da watan da shi ya fara aiki, wata 4 kenan. Ya gadi bashin ma'aikata sun ba aiki wasu tun 2011, shekara 12 da suka wuce sun ba aiki. Abinda ya san da cewa bai kamata a wuce wata 6 da barin aiki baka samu kuɗinka ba. Biliyan 13 da dubu 600. Sa'an nan akwai bashin WAEC da NECO, su kansu suna buƙatar wajen biliyan 3. Kai har gidan wuta na gidan gwamnati ana buƙatar wata biliyan 1, don duk an yanke ma duk ma'aikatan gwamnati wuta. So za ka ga matsalolin da ya gado, komi gurin shi ne maza maza a ci gaba, to dole a tayi da wasu abu sannu sannu. Yanzu ne aka kai lokacin da aka yi scholarship, aka kuma ɗauki mataki. Kuma waɗanda isko on scholarship, na san na Indiya da na Sudan, duk an dawo da sunan sun ci gaba da karatu. Saboda idan za ka ɗauki, don ko lokacin da shi tsohon gwamna ya ɗauke su zuwa waje, na san Sanata Marafa ya shiga gidan gwamnati ya taya shi murna, ya ce to ya ji manuhar shi na kwasan mutane ya kai waje. Ya ce abin da ya tabbata, duk wanda an kai waje mutum guda yana iya biya ma abin nan scholarship na nan cikin gida 50. Saboda haka shi bai ga hikimar wannan ba. Ba courses inda za su tai su yi wanda ba a yi a Najeriya. So tahi ta riga ta faru. Dauda tun da har yana ɗaukar kuɗin shi a wancan lokaci ba gwamnati yake ba, amma ya ɗauki mutane 120 ya kira Gwamna Abdulaziz ya halarta, za a ba su scholarship na kuɗin shekarar su 4, ba wai next year a waiwayo shi ya biya ba, ya biya gaba ɗai. Wanda aka wakilta, kwamishina Gabdu Gabdan Ƙaura, yayyabi ya kawo saƙon Abdulaziz cewa yana fata a samu irin waɗannan masu kishin taimaka ma ɓangaren ilimi da sauransu da sauransu. So in har zai ɗauka, za ka ga cewa abinda duk kaga cewa an kawo gasar ƙeƙeniya wanda aka ce gwamnati ta biya kuɗin da ba su bayyana a waɗannan makarantu ba. Saboda haka yana so su walwale wannan matsalar. Na yi mamakin a ce har ya kawo yanzu. Ina fatan mai daraja gwamnati zai walwale wannan matsalar, saboda 'yan jihar Zamfara ne, in ma dawowa za a yi da su, ko da ke uwayensu ba su son a dawo da su yadda aka dawo da na Indiya waɗanda ba su ƙare ba da na Sudan, ka gane? To yana da kyau, musamman dai Sudan ne saboda yaƙin da suka yi, amma na Indiya an biya buƙata, sun samu certificate ɗin sun dawo gida. So a taƙaice muna fatat ita sakatariya ta scholarship ta saurari wannan, Ta kuma bin diddiƙin wannan. Ina ma fatar kwamishinan ilimi, don shi ya jagoranci tawaga ta musamman ta zuwa walwale wannan matsalar. Na san abin da suka samu na cewa an tabbatar da gwamnati ta tura kuɗi ɗaya, biyu, uku, amma an isko lissafin nan bai daidai ba, kamar wasu a can suna amfana da kuɗin. Ka gane? So kaga kuma wanda duk ya aikin banki ya san da cewa in ka ba da kuɗi ya zama cewa akwai inda suka je, to za ka ga yana taka tsantsan da ya ƙara ma wasu ƙwarin gwiwa su iya irin wannan cutar, ko da wasu ƙasashen za ta shafa.
Daga ƙarshe, ranka ya daɗe, cikin ƙorafe-ƙorafen da su suka yi ko kuma matsalolin da suka faɗi, akwai ko oho da gwamna yake nuna akan matsalar tsaro, wanda hanyar nan ta Talata Mafara zuwa Gusau suka ce ta zama, me ake ce mata, hanyar Tarkon mutuwa.
tarkon mutuwa.
Ko yoshi sai dai yanda wanda Allah ya fitar. Kuma gwamna ya yi ko oho. Me za ka ce?
To bari in gaya maka, gwamnan nan shi a gwamna guda da ya maya shidda wurin hafshan hafsoshin soja dukansu. Ya tahi wurin mai ba shugaban ƙasa shawara na ɓangaren tsaro so shidda. Ya tahi ya ga shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa ba so ɗaya ba so biyu ba. Saboda mi? Saboda gwamna shi a chief security officer na jihar shi, amma baya da soja, baya da 'yan sanda, baya da 'yan sanda ga masu horon kaya, kuma su adda training na musamman, su adda horo na musamman, su adda mukamai na musamman, su adda motoci masu sulke, su adda jiragen sama. Duk abin da za a yaƙe su da horon da komi suna da shi. Abin da ya saye waɗannan jeren giya ya je ya koma ya ƙara komawa. Sati guda da rantsar da shi ya fara bayyana ofis ɗin hafshin hafsoji, duk 'yan jarida kun sani, ya kuma ta maimaitawa. Har aka zo da Hadarin Daji, Operations Hadarin Daji, aka zo da Fansan Yamma, sai abu an fara gani sai ya yi ƙasa. Mu 'yan jarida ne muka fara kata, muka fara kokawa cewa lalle in aka bari muka kai lokacin zaɓe ba a kai ƙarshen matsalar tsaro ba, to mun san da talaka zai yi ma Dauda adalci cewa duk matakan da ake ya kamata ya ɗauka ya ɗauka. Ya je a bungulo sojoji, abinda ya imani ne inda an bungulo sojoji a ce gari duk kilomita 10 tsakani akwai soja 50, akwai kunkuru wannan armored vehicle mai sulke motar nan, ka gane? To ba alaihin, saboda in ka san da cewa suna da oba oba da an samu matsala wani wuri za a kira, in ka haito daga can ne a taro kana, a taro kana, a taro kana. To duk sana'ar da ba ta da riba bari za a yi. Na tabbatar maka da an bungulo sojoji da yake so, to da sai ka yi noma. Shi kuma wanda ke wagga sana'ar in kiwo yake, wallahi zai koma ma kiwon shi, saboda da ya rasa ran shi kwamma ya abin nan. To in har bai yi ba, abin da muka cewa yana cikin alƙawalin shugaban ƙasa, mai girma shugaban ƙasa, cewa za a kai ƙarshen matsalar tsaro. Ya ma ƙara nanatawa wannan shekara cewa wannan shekara 2025 za a kai ƙarshen matsalar tsaro. Ya ba sojoji wagga oda, saboda inda ma aka ga an samu sauƙi kamar Borno ta ɗanya ce, sai da gwamna Zulum ya ɗauko dattijan Borno ya kawo su su faɗi a Abuja cewa lalle lalle federal government ta yi aikinta. Soja, shi gwamna bai da soja, ga ta nan an samu wasu mukurawa suke, Lukurawa, Lakurawa, an samu wasu a Plateau, duk kuma nau'i daban-daban ne na masu laifi. Mu ne lokacin Buhari ba mu da bandits aka fara su, ka gane? Ko kuma za mu ce an ɗan fara irin rikicin da ake cewa na manoma da ma'abin nan, ya rikide ya ci gaba. Don abin da ake hange ba masu laifi irin na kwanta-kwanta a wancan lokaci ba, har wa'ancan na Niger Delta masu wasa bututu ƙare su ta ƙare, Boko Haram ƙare su ta ƙare, saboda Buhari ba zai yi wasa ba. Sai ga lokacin da ya bari ne muka bayyana da bandits. So in hat lokacin APC mun ka san bandit, ka gane? Saboda kowa san lokacin mu da muke kamfen irin su lokacin abin nan Mamuda, wallahi ba mu hita sai bayan la'asar mu dawo da swahi. Inda duk mun ka tunkari tungan makiyaya za mu ƙara muryar waƙar siyasa don su hito suna jinjina muna, ka gane?
Amma yanzu baka da damar ka tai garin ku in ya wuce ƙarfe 4, wani ba ƙarfe 2, in ka auna cewa ba ka kaiwa kuma kwana inda kake. So wannan ne muka kira ga gwamnatin tarayya ta huskanci wannan matsala. Ba abin da ya dami talakan jihar Zamfara da makwabtanmu da ke iyaka da Zamfara kamar ga matsalar tsaron. Idan ba a kau da ita ba, ya zama cewa kuma talaka yana ɗanɗanawa a kan manuwar tattalin arzikin shugaba Ahmed Tinubu da ya ga cewa ita za ta gina Nigeria. Wanga jaye tallafin man fetur, wanga jaye tallafin da aka ba dala, ka gane ko, don ɗai kuɗi su shigo, abin nan abin da ake shigowa da shi ya sauƙi a ƙasar da komi a ƙasa watakila 80% na abin da ake amfani da cikin ƙasar na shigowa ake da shi. Kaga, so kaga in dai har wanga manufar ta sa talaka ya zama cikin wani hali na matsin tattalin arziki, kuma ya zama cewa ga tsaro, ka san bai zaɓa waga APC. Shine muke cewa su kau da matsalar, ko da in ya zo ne ko kuma aka zo a tallata shi Ahmed Tinubu, a ce mun zo mun sami jihar Zamfara cikin tsananin matsalar tsaro, yanzu ko babu ta, ko akwai ta, talaka ya ce babu ta, ya ce to mu muka kawo da shi, ku sake zaɓen Ahmed Tinubu, ku zanna cikin aminci. Ka gane? So in ba a yi wannan ba, shi yasa muke ɗaga musu, saboda shi abin da gaskiya ya dami talaka a wannan yanki namu.
Me kiran ka daga jama'a? Me kiran ka ga al'umma?
Eh?
Me kiran ka ga al'umma?
Kiran ka ga al'umma.
To abinda ni na san da cewa kashi 90% ko hiye suna yabawa da nasarorin da wannan gwamnati ke samu, suna yabawa da ingancin ayyukan da ake gani. Wanda ma ke ciki yau aka bi da shi cikin titunan gala lahiyayyi, waɗanda a baya ana iya zubar da cikin lahiya lau. Sa'an nan matsalolinmu na asibitoci wanda za a ce ka je ta Sokoto ko ka je Kano saboda babu na'urori a asibitocin, wani bi ma a baka shawara in kana da kuɗi ta ka Misira ko ka ta India. To Daura abinda an manufar shi ne ya tabbatar da cewa talaka yana iya halarta asibiti ya samu kulawa ta kiwon lafiya cikin sauƙi kuma mai inganci. Shi yasa zai zama cewa akwai abin nan, don inda babu wa'annan aka ce ka je Sokoto test, baka da kuɗin zuwa Sokoton, wasu za su koma ne. Shi yasa kuma ga a baya ɗin za ka ga masu maganin gargajiya sun cika Zamfara, saboda da ka ga ba kai sai a ce kai huta ma kanka, ga masu maganin ga yana yi, sai ka taya gwada. Mutane da yawa sun mutu kan wannan. Abinda shi yake gani, ya san da cewa bai iya zuwa ga mai maganin gargajiya ya anshi magani, to yana son talaka ma ya samu ingantaccen kiwon lafiya. Haka makarantunmu a samu inganci, ya zama cewa malami yana iya shiga makaranta ya tinƙaho da cewa nan nake aiki. Likita yana iya kasancewa maimakon a ce suna tserewa, don mu san da cewa lokacin gwamnati ta farko har daga ƙasashen Larabawa an ɗauko likitoci daga Pakistan da India da Misira, amma da suka tsere saboda likita bai son ya ga abin da yake iya taimakawa ya kasa taimakawa har mai jinya ya mutu. Saboda haka daga ga wanga takaicin kwamma ta yaka. Saboda haka za ka ga cewa mutanen likitoci suka ta tserewa. Ai ka ji shi wanga ma daga baya abin da ke cewa likita 280 sun koma 81. So a taƙaice abin da an manufar Daura kenan, kuma mun san da cewa abin nan talaka yana fahimtar wannan. Abin da yake buƙata ƙarin addu'a da fata alheri da ƙara yabawa, domin in kana yabawa shi mai ƙoƙari sai ya ƙara ƙoƙarin, ya kasa samun kasala ba gajiya.
Ta ɓangaren kuran kaɗe a siyasance, a matsayin ku na mai ba gwamna shawara ta ɓangaren abin da al'amuran na siyasa, gashi sun ba mai daraja gwamna wa'adi a matsayin su na 'yan majalisa, kuma wanda tsakanin su da ita majalisa akwai wani al'amari wanda akwai wani hukunci na kotu da ya gita tsakani. Ya kake kallon wannan wa'adi da
Wato ya zama shirmen banza, saboda ita kanta don sai da na tambayi attorneys ɗinmu cewa wanga ya aka yi har yanzu wagga majalisa suna iya zama, ya ce ai baya yiwuwa su yi a nan don contempt ne na kotu, wato irin saba umarnin kotu ne, rena kotu. Kuma na tabbatar maka cewa ba su iya shigowa nan su yi, Kuma na tabbatar maka da cewa in aka san inda suke yi, lalle akwai warrant na a kama su a tsare. Doka ba ta yadda da wata parallel abin nan ba, majalisa. So gaskiya abu ne suke kan izgilanci, tunda mai doka ne su a daidai a ce masu yin doka, to su ne ke karya dokar. Kaga a zaman na 'yan siyasa za a ce sun sadaukantar da wagga sana'a tasu ta siyasa, domin ba su iya tunkarar talakansu su ce ya sake zaɓen su majalisa, ya wakilce su a majalisa, bayan ba su koyi shekara guda a majalisar nan ba sun ka batta, sun ka bar wakilcin, sun ka bar wannan mazaɓun nasu babu wakilci. So a taƙaice abin da zan iya cewa kenan.